بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نوى مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, wanda time to time ake haɗuwa ake gudanar da wasu karatuttuka haka. Yau ma dai duk da an samu ruwa, muna ganin ya kamata a ce tunda an riga an sanarwa mutane cewan za a yi, to sai muka ga ya kamata ɗin a yi, duk da cewa akwai ruwa ɗin, amma dai ruwan ya mana sauƙi, wanda insha Allahu za mu ɗora. Topic ɗinmu kamar yadda aka yi ta sanarwa shine mu'amala. Abinda aka nemi cewa za mu yi magana shine mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addinu mu'amala. Addinin gaba ɗayansa mu'amala ce. Da kuma mu'amala dama ta karkasu gida-gida, ko dai mu'amalar mutum da mutum ko kuma mu'amalarsa da Ubangijinsa. Wato mu'amala da Ubangijinka shine abin da ya haɗa ka da Ubangiji, ka kyautata shi. Mu'amala mutum da mutum kuma ya shafi zamantakewarka da iyalanka da maƙwabtanka da waɗanda kake kasuwanci da su da waɗanda kuma haka kawai kuke haɗuwa. Gurungum Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bu'istu ana li utammima makarimal akhlaq. Wato an aiko ni ne domin wato in cika kyawawan ɗabi'u. An aiko ni don in cika kyakkyawar mu'amala. Shi yasa Annabi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama ya ce addinu mu'amala. Wato shi addinin gaba ɗaya mu'amala ce. So za mu dubi wasu ɓangarori kamar guda uku ne a cikin abin da za mu yi magana. Kafin mu kawo kyakkyawar mu'amala, ya kamata mu kawo mummunar mu'amala. Sannan kuma sai mu faɗi abin da kyakkyawar mu'amala take samarwa, domin dama wannan shine babban buri akan cewa a samu kyawawan ɗabi'u na zamantakewar mutane. Muna son za mu ba da wata sanarwa saboda muhimmancinta kafin mu ci gaba. Sanarwar ita ce, ana samun wasu ko wani da yake kamar bibiyar hanyar karatun da muke yi, yana kiran wasu mutane cewa za a yi mitin da malam online. To duk wanda aka kira shi da wannan mutumin munafuki ne, kuma maƙaryaci ne, kuma ɗan damfara ne. Yana so ne ya damfari mutane. Wala Allah yana kan tura wani link ya ce, wani code yakan ce ka sake tura masa.
Babu shakka idan kai wasa ka tura, watakila zai ta kwashe maka kuɗi, saboda ɓarawo ne a fakaice. Mu ba wani mutum da muke online, ni ban san ma yadda ake mitin online ba. Saboda haka ƙarya yake. Kuma a tsakiyar karatun ma za mu ba da wannan sanar, kuma a ƙarshe ma za mu ba da ita, saboda kowa ya sani. Kuma da yake karatun yanzu haka ina jin ana kallon mu a duniya ko? Yawwa. To wannan iya karatun shine ake yin sa online, ba wani maganar mitin. Malam Dokoro bai san da mitin ba. Wani munafiki da ya buya yake son ya cuci al'ummar annabi da sunanmu. Saboda haka ku sani, duk wanda ya kira ka yace za a yi wani mitin, ƙarya yake maka. Da son samu ne ma za mu so a kama mutum. Da son samu ne za mu so a kama shi. Wataƙila DSS za su kama shi. Na? Mai yiwa su ai ba wani mai ɓuya musu ko? Yawwa, za su iya kama shi. Muna son ma a kama shi mu gan shi. To daga cikin mu'amalar da za mu faɗi munana, to wannan mutumin yana ciki. Yana ciki, kuma karatun dole zai shafe shi. Kai munafiki, ka yi haƙuri, ba ta wannan hanyar ake kuɗi ba, kuma wannan ba zai rage maka wahalar da kake ciki ba, kuma ba zai sa ka samu ɗaukaka ba. Hasali ma abin da zai same ka shine kana jawo makanka mummunan maganganu da bakukunan da ba za su zame maka alheri ba. Don haka ka ji tsoron Allah, ka tuba daga damfara. Ka ji tsoron Allah ranar da mutuwa za ta riske ka kana damfarar mutane ko kana son sai ka yi kuɗi da ƙarya. Abin tausayi kenan. Daga cikin mu'amala sayyi'a, malamai suka ce akwai alkazib wan nifaq, wato shine ƙarya da munafurci. Kuna ganin wanda ya ce za a yi mitin da mu online bai yi ƙarya ba? To kaga kenan yana da mummunar mu'amala. Kuma wan nifaq, kuma wanda ya ce za a yi mitin da mu ba munafurci yake so yayi ba? To kaga kenan alamomi guda biyu na mummunar mu'amala kuma alamomi na munafurci sun tabbata gare shi. Shine annabi ya ce idza hadasa kazaba, ko alamatul munafiq salasa, idan zai yi zance zai yi ƙarya. To yanzu ya kira mutane yana musu ƙarya, sannan kuma yana munafurci saboda yana son wani ya shiga hannunsa ya damfare shi. Abu na biyu daga cikin mu'amala sayyi'a ita ce al-ghish wal khida, wato shine ha'inci da kuma yaudara. Kaga ko ba komai a nan yana da wannan sifar shi ma har yanzu, domin yaudarar mutane yake son yayi da kuma wato ya ha'inci mutane. Saboda daga ka tura masa, ya tura maka wani link, watakila daga ka shiga shikenan wani abu zai faru, ko kudinka ko wani abu mai kama da haka. Kaga akwai ha'inci, akwai yaudara, ya yaudari mutane da sunanmu. To abu na uku aka ce daga cikin mummunar mu'amala shine akwai azzulmu. To anan ma zai iya shiga don mutane yake son ya zalunta. Kaga dai karatun ba mu shirya da shi ba, amma kuma yanzu da shi ake. Ba a shirya karatun nan da shi ba, bai san ma za a yi ba, amma dai ga kuma alamominsa suna ta fita. Akwai zalunci a ciki. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine alkhiyanatu wal ghadar, wato shine khiyana, nan ma shine ko a aminta da kai ka ha'inci wanda ya aminta da kai, To idan zai kira sunanmu, watakila wani zai aminta da shi, kuma dan ya cuci wanda ya aminta da shi. Kaga har yanzu surar tana tare da shi. Sura ta huɗu kenan, ko sifa ta huɗu. Sifa ta biyar ita ce da'afu tarbiyya. Duk wanda kaga yana da mummunar mu'amala, to yana da rauni na tarbiyya mai kyau, bai da gaskiya, maƙaryaci ne, yana da munafurci da dai sauran abubuwa. To kaga kenan da'afu tarbiyya, domin mai tarbiyya wanda ya san Allah, ya yarda da Allah, ba zai yaudari mutane ya ha'ince su ba. Abu na shida ake cewa at-ta'thiratul ijtima'iyyatu salbiyya. Wanda zai haɗa waɗancan sifofi, to wala Allah abun da zai zo da shi na yaudarar mutane zai yi tasiri a zukatan al'umma domin ya raba su da wani abu wanda yake son ya raba su da shi. Kaga dai har yanzu maganar tana nan tana zagayawa kenan. Abu na bakwai shine wato ghiyabul qayyimur ruhiyya, wato ransa ba ta da tsayuwa mai kyau. Ma'ana ransa kullun tunaninta yaya za a yi ya yaudari mutane ya cuce su, yaya za a yi ruhinsa kullum bai da tunanin ya nemi na kansa ya samu yadda zai yi, sai dai ya za a yi ya cuci mutane. Wannan mu'amalar ta yi muni. Sa'an nan wanda duk ya tattara waɗannan kuma za ka same shi da infifadul mustawa siƙa bainal afradi wal mujtama. Za ka same shi wato siƙa a cikin mutane bai da ita. Ma'ana duk inda aka zauna to a tsorace yake, bai da siƙa. Sannan idan ya bayyana a tsakanin al'umma kuma to bai da siƙa na tabbacin mutane za su ba shi gaskiya ko za su yarda da shi. Saboda haka a ɗaiɗaikun al'umma ba zai samu karbuwa ba, a ɗaiɗaikun kuma jama'ar kanta ita group ɗinta ba zai samu karbuwa ba. Domin duk waɗanda ya haɗa hali irin waɗancan, to babu yadda za a yi a ce mutanen da suke kewaye da shi suna da siƙa, za su iya ba shi amana, za su amince da shi, ba zai yi ba. Saboda halayyarsa mummuna da ta bayyana, mu'amalarsa ba ta da kyau. Sa'annan abu na tara shine tafakkukur rawabitul ijtima'iyya, wato za a iya samun tsintsinkewa na ɗauruwan al'umma. Idan irin waɗannan mutanen suka yi yawa a cikin al'umma, to zai jawo ɗauruwar da al'umma take da shi zai katse, kowa zai dawo bai yarda da kowa ba. Kuma yau shine kusan abin da yake faruwa, kusan ire-iren waɗannan mutanen sun saka rashin yarda a tsakanin al'umma, yardar da al'umma take ma junanta yanzu ya kakkatse. Saboda haka duk wanda baka san shi ba in ya zo maka da wata magana to baka iya amintuwa da shi. Kaga waɗannan mutane sun cuci al'umma. Waɗannan mutane sun cuci al'ummar saboda sikar da take tsakanin al'umma ta zamanto babu ita, dangantaka ta kakkatse. Abu na goma shine adamul ihtiramul mujtama, ya zamanto cewan babu girmama society. Tunda baka yarda da kowa ba, ai zai wahala kuma ya zamanto cewa za a girmama ka. Idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa ta hanyar mu'amala mummuna, ta ya za a mu'amalance ka, in cuce ka, in cuci wancan, in haɗa wancan. Ina zaune yanzu misali wanda ya kira wannan daga Kano aka kira shi, wani yake tambaya cewa akwai mitin yau da daddare da malam online. Wannan shi aka kira shi daga Kano. To ka gaya mun ta yadda al'umma za ta iya yiwa ta samu girmama juna. To yanzu wayar ma kenan fa, idan ya zamanto irin wannan ya bazo, wani zai iya kiran ka tunda baka san shi ba za ka katse, ba za ka saurari kiran ba watakila tunda baka san shi ba. Kuma wani zai iya turo maka wani link, zai zamanto cewa fa ba za ka iya buɗe shi ba.
Saboda al'umma kenan yanzu ta zama babu girmama, babu yarda a tsakani. To irin masu waɗannan mummunar mu'amala su ne wanda yanzu ni kuma jiya da daddare wani ya kira ni daga Kaltungo, shi ma an tura masa link. To kaga shi yanzu munafikin yana nan yana bibiyar mu ai, yanzu yana nan yana yanzu haka yana sauraron mu, duk abin da ake yanzu haka yana sauraron mu. To kai munafiki sai kai haƙuri, Allah ya tona maka asiri, kuma za mu ci gaba idan baka daina ba. Za mu ce Allah ya mayar maka da fitinarka a kanka in dai ba za ka daina ba. To sa'an nan daga cikin munanan mu'amala da ake yi shi ne akwai ta giba da annamimanci. Waɗannan su kuma abin da suke jawowa shine abu na 12, suna jawo ziyadatul mu'amalatil jarima ala tariqi aziyatul ijtima'iyya. Waɗannan abubuwa su kuma za su tattaru sai su zamanto cewa za su ƙara laifuffuka a bisa hanyar cutar da al'umma. Cutar da al'umma zai fito ta hanyar waɗannan abubuwa, domin yanzu duk wanda ya ji labari to sai an sa shi yayi wata magana da ba ita kenan ba, saboda sanadiyar ka don mummunar mu'amalarka. So na ƙarshe shi ne wato infadul mawazin bainal mujtama, za a samu sunkuyan mizani. Sunkuyan mizani shine gamu da kai da aminci, mu gaisa da yarda da sallama da komai. To yanzu zai zamanto mizanin mu zai sunkuya, duk inda na ganka tsoronka nake, saboda ban yarda da kai ba. Kaga kenan da aka ce musulmi dan uwan musulmi ne, in ka gan shi kana son sa kana masa abun nan, to yanzu kuma masu irin wannan mu'amalar za su canza mizanin soyayyar da take tsakanin musulmai, sai ta saka musu rashin yarda, don duk wanda ya zo kuma shikenan ba za a yarda da shi ba. Jama'a, dalilin mutum ɗaya waɗannan abubuwa za su zo su samu al'umma. Ka yi haƙuri ka tuba ma Allah, ka yi haƙuri ka tuba ma Allah. Wannan ba zai baka hanyar samun kuɗi ba, kuma ba zai baka ɗaukaka ba, ba zai kuma baka wata daraja ba. Innama sai dai kawai ya sama maka wato talauci da kuncin rayuwa. Saboda duk azzalimi da zai zalunci mutane ta hanyar yaudara, Ubangiji baya masa abin da yake nema. In kuka kaga ya maka, to istidraji ne wanda zai kama ka. Don haka wannan mu'amalar abubuwa guda 12 munanar mu'amala ce. Kar ka zama maƙaryaci, kar ka zama munafiki, kar ka zamanto mai ha'inci mayaudari, kar ka zamanto mai zaluntar mutane, kar ka zamanto baka da tarbiya, kar ka zamanto abinda kullum kake nema shine ka rasar mu al'umma abinda ta samu ta hanyar zalunci. Ma'ana kenan duk yadda za a yi kai ya za a yi kuɗin wani kake son ka kwashe. Kada ka zamanto cewa ruhinka bai da tunani. Duk ayyukan da Allah ya sa a rayuwa wanda suke amfanar da al'umma, kai baka ɗauki ko ɗaya ba. Abinda ka ɗauka ma kanka shine kullum tunanin ranka ta wace hanya za ka bi ka samu akawun ɗin wani ka ɗaibe masa kuɗi. Wannan shine tunanin ka, iya basirar ka anan ta ƙare, basirar da za ta kai ka zuwa wuta. Sa'an nan ka rasar da siƙa a tsakanin mutane, mutane su zamanto ba su da tabbaci a tsakaninsu, ka riga ka saka musu shakku a ciki. Sa'an nan ka bi ka tsintsinka soyayya da take tsakanin al'umma, sannan al'umma ka dawo mata ka saka mata rashin girmama juna. Shi yasa za ka ga wani lokacin ko da mai neman taimako ne, saboda wani mai taimakon ya gasa shi. Saboda haka yanzu ga wani da bukatarsa ta tsakani da Allah, amma kuma an rasa mai taimaka masa saboda halin wasu mutane da suka saka irin waɗannan abubuwa a cikin al'umma. Sa'an nan shine mizani kamar yadda muka faɗa ya karkace. Waɗannan suna daga cikin mu'amalar da wasu mutane suke yi a cikin al'umma. To sai husnul mu'amala, wanda shine asalin ma topic ɗin da za mu yi magana a kai. Wancan kamar ratse ne muka yi Domin dai mu nuna mutane akwai mummunar mu'amala, akwai kuma kyakkyawa. Ita mu'amalar nan ana iya kiranta da khuluq, ɗabi'a ce, ko ka ce husnul khuluq, ko ka ce al-mu'amala ma'an nas, ko kuma dai husnul khuluq ma'an nas, kyawawan ɗabi'u tare da mutane da kyawawan halayya tare da mutane. Domin mu'amalar shi ne ni in mu'amalance ka, ka yi harka da ni, in yi harka da kai, amma ana son a tsakanin waɗannan harkar da kake yi da ni, da ni da wacce zan yi da kai, ya zamanto cewa akwai kyakkyawar mu'amala, babu cuta, babu ƙarya, babu zalunci, babu wani abu mai kama da haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ta harshen manzansa ya yi magana. Malamai suna cewa husnul khuluq ko husnul mu'amala ibadatun azima, wata ibada ce mai girma. Tunda manzo Allah cewa addinu mu'amala, addinin gaba ɗayansa mu'amala ce. Wanda kuma ya ce wannan ibada mai girma yaghfulu anha ba'dun nas, da yawa daga cikin mutane sun rabkana daga barin wannan mu'amala. Ma'ana ko a cikin rayuwar mu a haka wasu ba su ɗauka ka yi kyakkyawar mu'amala wata ibada ba ce, sun zaɓa ma kansu mummunar mu'amala, ta haka suke mu'amalantar mutane, sun rabkana da cewa kyakkyawar mu'amala ibada ce. Wallahu amara bihi, Allah ya umarci manzansa da wannan irin mu'amala mai kyau, wa raghaba fihi, kuma ya kwadaitar da manzan da muminai akan su zamanto masu kyakkyawar mu'amala. Wa qala subhana, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul baqara ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane mai kyau. Mu'amala ce, ku gaya wa mutane mai kyau, ba kawai ku gaya wa musulmai mai kyau ba kadai, a'a, ku gaya wa mutane mai kyau. Ko magana za ka yi ka faɗi mai kyau, aiki za ka yi ka yi mai kyau, saye da sayarwa za ka yi ka yi mai kyau, zamantakewa za ka yi da wani ka yi mai kyau. Duk dai mu'amalar da ta haɗa ka da wani, in ta magana ce ka faɗi mai kyau. Wa asna ala ahlihi, sannan Allah ya yi kirari da yabo da jinjina da kambamawa akan waɗanda suka siffantu da hali mai kyau ko mu'amala mai kyau. Ya faɗe su cikin suratu Ali Imran, ya ce wal kazimin al ghaiza, masu haɗiye fushi. Ashe kenan haɗiye fushi ma akan wanda ya fusata ka, ita ma wata mu'amala ce kyakkyawa. Wal afina anin nas, masu yafiya ne ga laifuffukan da aka musu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. A can Allah ya umurci mutane su faɗi mai kyau, a nan ya ce a haɗiye fushi in wani ya faɗi mummuna, sannan kuma idan ya faɗi mummuna ya ce a yi masa afuwa. To duk wanda aka haɗiye fushi a kansa kuma za a mallake shi, duk wanda kuma aka gaya masa aka yi masa afuwa za a mallake shi, saboda Allah yana son mu'amalar ta zamanto kyakkyawa. Zai iya yiwa a kurakurai ko a kuskure ka faɗi maganar da ba ita kenan ba, ko ka fusata wani, to wanda aka fusata shi an umarce shi da ya haɗiye fushin kuma ya yi afuwa. Wa ausad nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi wasiya. Waye ma wasiya? Yayi wa ummatahu, al'ummar sai yayi ma wasiya. Nan kuma duk an taron al'ummar annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai annabi ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Idan ka ɗauka da kai ake, da kai ake, da ni ake, da ni ake, da shi ake, da shi ake, da ita ake, da ita ake, ittaqillah. Kowa ya ɗauka da shi annabi yake magana. Yace ka ji tsoron Allah haisu ma kunta, duk inda ka kasance, a gidanka ne, a kasuwarka ne, a ofis ɗinka ne, a kan hanyarka ne, an gane, duk inda ka kasance.
Mai fakewa shi ma yana tura wa mutane link duk inda yake ji tsoron Allah. Malam, muna gaya maka duk inda kake ka ji tsoron Allah, kar ka cutar da mutane. Cutar da mutane zai jawo maka musifa, ba za ka yi arziki da wannan ba. Sai ce wa atbi'is sayyi'atal hasana, ka biyar da kyakkyawa akan mummuna da aka yi maka. Yanzu ka yi mummuna, tunda ka kira wasu ka ce ga ka za a bitin, to sai ka kira su ka ce ƙarya kake, shine ka biyar da kyakkyawa ne. Ka fallashi kanka da kanka, ka ce ka ji wa'azi kuma ka tuba, abun nan da ka rubuta ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wala Allah da wannan sai Allah ya soka da wannan watakila. Shi yasa annabi ya ce tamhuha, za ta shafe wancan mummunan da kai. Sai ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka cuɗanyi mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Wato shine ka mu'amalanci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Ana annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni na jin tsoron Allah, kuma ya ba da aikin mu'amala mai kyau, shine in an ma mummuna ka biyar da shi da kyakkyawa. Wannan biyar da kyakkyawan da kai akan mummuna zai shafe maka kurakuran munanan da kai. Sannan ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'a, da kyakkyawar zamantakewa, da kyakkyawar halayya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ghayatun fi husnul khuluq. Annabi yayi magana akan matuƙar kyawawan mu'amala da zaka yi da mutane, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan, ya ce ahsanun nasi khuluqan, wanda yafi dukkan mutane samun daraja da ɗaukaka, wato shine wanda yafi kowa kyakkyawar mu'amala. Kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abdullahi Ibn Umar ibn al-As yake cewa lam yakun ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama fahishan wala mutafahishan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a jin alfasha a bakinsa, bai zamanto mai yin alfasha ba. Kalmar alfasha kalma ce wacce take da maganganu ko dai zina ko liwaɗi, nan alfasha tafi bayyanuwa. Malamai kuma suka ce duk kalmar da za ta taimaka a yi zina ko a yi luwaɗi ko kuɗin da za a bayar don a yi waɗannan ayyuka, dukkansu sun shiga cikin alfasha ne. Domin duk abin da ya taimaka maka zuwa alfasha, alfasha ne. Duk abin da ya taimaka maka zuwa ga bin Allah, bin Allah ne. Wannan shine. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta faɗa tana siffanta manzon Allah, ta ce kana khuluquhu alquran, ɗabi'un manzon Allah alqur'ani ne. Ya'ani abin da take nufi da wannan, kana yatamassalu akhlaq alquran alfadila, annabi ya kasance yana misaltuwa da ɗabi'u na alqur'ani. Wa qad asna alaihi subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi kirari, ya yi jinjina akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da cewa yana kan mu'amala mai kyau, yana kan ɗabi'a wacce take mai kyau, a inda yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lallai kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Malamai sun yi tafassara akan menene husnul khuluq, menene husnul mu'amala, kyakkyawar mu'amala. Wani daga cikin malamai ga abin da yake cewa, ya ce husnul mu'amala huwa bazlul ma'rufi wa kafful adha. Yace husnul ma'ruf ko bazlul ma'ruf shine, da Hausa ma ana cewa bazawa ko yawa, ko kace watsa kyawawan abubuwa da shari'a ta yarda da su, wannan shine husnul khuluq. Wa kafful adha, da kuma kamewa ga barin duk abin da zai cutar da mutane. So idan ka zauna da mutane a mu'amalarka, duk abin da za a yi Ka yi ƙoƙarin a mu'amalarka an amfana da kai akan abubuwa masu kyawu, kuma ka yi ƙoƙari ba a cutu da kai ba akan abubuwan da suke cutar da mutane. To idan ɗan adam zai rayu akan haka, to ba wanda ba zai so zama da shi ba. Ba ka cutar da mutane, sannan kuma dukkan abu mai kyau kana yi wa mutane, to waye ba zai so zama da kai ba? Fajamma'u husnul khuluqi fil amrayni azimaini. Shi yasa wasu malamai suka ce tattaruwan kyakkyawar mu'amala ma kawai sun haɗu ne a cikin abubuwa guda biyu: bazlul khairi wa kaffu shar, yaɗa alkhairai da kuma kamewa daga barin sharri. Fa bazlul khairi, suka ce shi yaɗa alheri ɗin nan, yadkhulu fihi as-sidq wal amana wa husnul jiwar wa silatur rahim wa husnul ahd wal wafa wal mukafa'atu ala al ma'ruf wa ghairi zalika min khisal al khair. Waɗannan abubuwa suka ce wato mu'amala kyakkyawa kawai tana cikin abu biyu ne: yaɗa alheri, kamewa daga barin sharri. Sai suka ce to shi yaɗa alheri ya tattaru akan yin gaskiya. Duk abin da za ka yi da mutane ka yi gaskiya, komai za a yi ka yi shi na gaskiya. Na biyu suka ce ya tattaru akan amana, tsarewa mutane amana, in sun yi amana da kai ka tsare musu. Ya tattaru akan husnul jiwar, kyakkyawan maƙwabtaka. Ya tattaru akan silatul rahim, sadar da zumunci. Ya tattaru akan husnul ahadi wal wafa, kyakkyawan alkawari da cika shi. Na shida ya ce ya tattaru akan mukafa'atu alal ma'ruf, idan an maka kyakkyawa ka bi shi da kyakkyawa, kai mukafa'a. Duk wanda ya maka alheri yi masa addu'a. Wa ghairi zalika min khisalil khairi, da wani haka daga cikin ɗabi'u na alheri. Yanzu a cikin wannan magana akwai abubuwa guda shida wanda muka ambata yanzu. Waɗannan abubuwa duk wanda ya riƙe su, to babu shakka mu'amalarsa tana da kyau. Gaskiya, riƙon amana, maƙwabtaka mai kyau, sadar da zumunci, cika alkawari, yi ma mutumin da ya yi alheri addu'a. Ai ka gama duk abin da ake nema a nan, an same shi a nan wajen. To sai ƙoƙarin fassara maka kaffu sharri kuma. Kaffu sharri shi kuma yadkhulu fihi ihtimalul adha wa kazmul ghaiz wa sabr ala al makruhi wal afwu inda al maghfira wa muqabalatu al isa'ati bil ihsan wa ghairi dhalik. Shi kuwa kamewa daga barin sharri shine ya tattaru akan haƙuri akan cutarwar mutane, ihtimalul adha. Idan wani abu ya same ka na muni, to ka ɗauki jin wato jimirin haƙuri, dan ma sai ka dage. Saboda haƙuri akan barin sabon Allah ma sai ka dage. Kazmul ghaiz, haɗiye fushi, yana daga cikin abin nan. Idan fushi ya taso ka sake shi, to komai zai iya faruwa. As-sabru alal makruh, yin haƙuri akan abin da baka so ya same ka. Wal afu inda al magfira, wato shine kai afuwa yayin da wanda ya ma laifi ya nemi yafiya. Muqabalatul isa'a bil ihsan, idan an yi maka mummuna to karama shi da kyakkyawa. Fassarar wancan hadisin da muka wuce kenan ko wa atbi as-sayyi'ata al-hasana. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri shi kuma ga abin da ya faɗa akan husnul khuluq ko kuma husnul mu'amala. Yace shine wato al-bazla wal ihtimal, shine yin aiki nagartattu da kuma ɗaukan nauyi na wahalhalun abin da baka so kai haƙuri a kansu. Wannan shi ma mu'amala ce. Ibn al-Mubarak ga abin da yake fassara ya ce basdul wajh wa bazlul ma'ruf wa kafful adha. Shi abubuwa guda uku ne, ya ce sake fiska a lokacin da ka gamu da dan uwanka, bazlul ma'ruf, ya da kyakkyawan abubuwa, kafful adha, kamewa daga cutar da mutane.
Imam Ahmad shi kuma ga abin da ya faɗa, ya ce husnul khuluq, kyawawan mu'amala da zamantakewa, Allah taghdib, kada kai fushi, wala tahtad, kada kai fito irin ƙalubale ɗin nan. An gane? Ma'ana kenan fushi yana daga cikin abin da yake sa ɗan adam yayi abubuwan da ba su dace ba a mafi rinjayen lokaci. To idan fushi ya zo, kama bakin ka, yi haƙuri. Saboda haka waɗannan su ne ake kira a dunkule za a iya cewa husnul mu'amala. Idan mun kalle su za a ga an yi magana ne akan wasu abubuwa da ba za su kasa wajen 18 ko wani abu mai kama da haka ba. To sai wasu abubuwa kuma da ake samu idan an yi kyakkyawar zamantakewa. Domin Allah ba zai shar'anta maka wasu aiki ba ba tare da an faɗi sakamako ba. Na ji kuma gwamnati ta baka appointment tana gaya ma abin da za ta baka. Duk wanda ya sa ka aiki to zai gaya ma akwai abin da zai baka. So yanzu annabi ya yi magana, Allah ya yi magana akan husnul mu'amala, kyakkyawar zamantakewa. To ga abin da za a samu. Abu na farko malamai suka ce ka yi ƙoƙari ka yi ado da waɗannan abubuwa domin za su taimake ka wajen samun darajar ladan da za ka samu akan wannan. Ta'assiyan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, idan kai kyakkyawar mu'amala da zamantakewa da mutane, to babu shakka kai cikakken koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Koyi da annabi kuma umurni ne daga alqur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka akwai wato koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu da zaka samu a wajen husnul mu'amala shine dukhulul janna, shigewa gidan aljanna. Saboda annabi an tambaye shi ma aksaru ma yudkhilu an-nas aljanna, menene abin da yafi yawan shigar da mutane gidan aljanna? Sai annabi ya ce taqwallah wa husnul khuluq, jin tsoron Allah da kyakkyawar mu'amala. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Abu na uku da za a baka shine idan kai kyakkyawar mu'amala da zamantakewa da mutane, shine nauyin mizani a ranar tashin alkiyama. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma min shay'in asqal fi mizanil mu'min yawm alqiyama, babu wani abun da yafi nauyi a mizanin mumini ranar tashin alkiyama min husnul mu'amala, daga kyakkyawar mu'amalarsa ko kuma husnul khuluq, kyawawan ɗabi'unsa. Lalle Allah yana fushi da masu alfasha da masu mummunar mu'amala. Abu na huɗu da za ka samu shine kamalul iman, cikar imani. Duk wanda yake da mu'amala kyakkyawa to ana zata masa yana da cikakken imani a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce akmalul mu'minina imanan, wanda yafi kowa kamala da cikar imani shine ahsanuhum khuluqan, wato wanda yafi su kyakkyawar mu'amala da zamantakewa. Abu na biyar da za ka samu shine qurbul majlis min rasul sallallahu alaihi wasallam fil akhirah, za ka zamanto kusa da manzon Allah a majalisa ranar tashin alkiyama. Wannan babbar daraja ce ko? Tunda mutane mun ga ko a nan duniya in suna kusa da manyan mutane suna jin kamar su su ne, ko ba haka ba? A ce kana hannun daman ko gwamna ko minista ko shugaban ƙasa, sai ka rinka jin kamar ku ɗin ku ne, ku ne ma da ƙasar. To balle a ce maka yanzu kai ne na hannun dama a wajen manzon Allah, saboda husnul mu'amala, kyakkyawar mu'amala. Manzon Allah yana cewa ala ukhbirukum, ba ku labari mana da mafi soyuwar ku gare ni a wajen Allah, wa aqrabukum minni majlisan, wanda yafi ku kusa da ni a majalisa yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Kalu bala ya rasulullah, suka ce ba mu labari ya manzon Allah. Zala ya ce ahsanuhum khuluqan, wanda yafi ku kyakkyawar mu'amala da zamantakewa. Ashe kenan wannan ya isa ya kwadaitar da Mutum ya gyara mu'amalarsa da zamantakewansa, ba ka zamanto kullum wato tsoronka ake ba, kamar yadda yanzu mai wannan tura link ɗin muke jin tsoronsa. Eh mana, ai dole mu rinka faɗa saboda yana jin mu na sani. In kuma baya jin mu, to mutane suna jin mu. Muna gaya muku mutane cewa akwai wani makaryaci yana tura link, yana cewa za a yi meeting da Malam Dakoro online, ya ce kuma ka yi activating ɗin wannan link ɗin sai ka tura masa, zai sace ma kuɗi. Ƙarya yake, ba meeting ɗin da muka sa mu ba musan muna da wani meeting ba, ƙarya yake. Jama'a, muna nanata muku ƙarya yake. An gane ko? Abu na shida da zaka samu wajen kyakkyawar mu'amala ita ce bulugu darajati sa'imil qa'im. Allah zai kai ka martabar darajar mai yin azumi kullum da darajar mai yin tsayuwar dare saboda kyakkyawar mu'amala. Jama'a, ku duba ba wai sallah aka ce ba, za a kai ka darajar mai yin sallar dare, darajar mai yin azumi da rana, saboda ka gyara mu'amalarka. Ashe kenan ai wannan ya nuna mana wajibi ne mu gyara zamantakewar mu, kar mu zama masu ƙarya, macuta, mayaudara, ba dubbe ba da mu ya kamata ba. Annabi ya ce innal mu'min, lalle shi mu'mini yana riska da kyakkyawar mu'amalarsa da zamantakewarsa, yana samun darajatu sa'imi alqa'im, wato darajojin mai sallar dare. Darajojin mai sallar dare zaka samu, kai ba fa sallar kai ba, mu'amalar ka ka gyara. Kuma a cikin darajar sallar dare, manzon Allah ya ce ita sallar dare tana shafe zunubai, tana ba da lafiyar jiki, ka gani, sannan tana ɗaukaka darajar ɗan adam a gurin Allah. Wa alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Abu Dawud ya fitar da wannan wato hadis. Sannan azumi ɗaya, manzon Allah ya ce ana nisan ta fiskar wanda ya yi shi dan Allah daga jahannama nisan kwatankwacin mil 70. To amma kai yanzu ba azumin kai ba, ba kuma sallar kai ba, da wannan mu'amalar kyakkyawa ta zamantakewar da kake da ita da mutane yasa Allah ya baka wannan darajar. Abu na bakwai, tahrimun nar. Allah bai haramta wuta a kanka saboda mu'amalar. Manzon Allah ya ce ala ukhbirukum biman tahrumu alaihi nar, in ba ku labari mana da wanda wuta ta zama haramun a kansa. Haramun fa a kansa, wutar ma haramun ce a kansa. An gane? Shine manzo Allah ya ce taharumu ala kulli qaribin hayyinin layyinin sahal. Shine mutumin da wuta ta haramta a kansa, shine hayyin mai sauƙi, layyin mai tausasawa, sahalin mai sauƙaƙa al'amura. Ko? Ana bin ka kai sauƙi kaƙi, sai kai ta tsanani. Kai ba yadda za a yi mutane su samu sauƙi a ƙarƙashinka, sai dai a yi ta samun tsanani. To wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. To wannan shine abubuwa guda bakwai wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai husnul mu'amala, kyakkyawar mu'amala yana samu. To sai kuma wasu abubuwa da su kuma ake son ka yi ado da su, ko kuma suna taimaka maka wajen ka zamanto mai kyawun mu'amala. Abu na farko, abubuwan da za su kai ka ga samun ka zamanto mai kyakkyawan mu'amala, addu'a. Ka rinka roƙon Allah ya sa ka mai kyakkyawan hali. Wani hadisin manzo Allah ya zo yana cewa, manzo Allah yana cewa ya Allah, yadda ka kyautata halitta ta, ka kyautata ɗabi'una haka. Ya Allah, ka mun arzikin kyakkyawar mu'amala, wato ka azurta ni da kyakkyawar mu'amala, ka juyar mun da mummunar mu'amala, domin babu wanda zai juyar da mummunar mu'amala daga bari na sai kai. To kaga idan manzo Allah yana roƙon Allah akan kyakkyawar mu'amala, kuma yana neman tsari akan mummunar mu'amala, to kai koyi da shi. Abu na biyu, at-tafakkuru fi sawabi husnul khuluq. Ka rinka tunani a cikin irin ladan da Allah yake bawa mai kyakkyawar ɗabi'a.
Mai kyakkyawar mu'amala. Ka rinka tunani akan wannan, saboda yawan tunaninka zai sa kuma ayyukanka su koma zuwa ga kyakkyawar mu'amala. Amma idan kullum tunaninka ya za a yi kai cuta, kamar yadda mai sake yin nan yanzu kullum tunaninka ya za a yi cuci mutane, wannan bai yin ba sai mun dinga amfani bayan da muka iya, saboda mu gaya wa mutane wannan bai kamata a bar barna tana tafiya ya ji tausayin kansa shi ma ya daina. Wannan shine abun da kun ga shi kullum tunaninsa yaya za a yi ya cuci mutane, yaya za a yi ƙarya, ya za a yi munafurci, dukkan munanan laifuffuka da suke kaiwa ɗan adam wuta, to shi su ya tara su a kansa, yana son sai ya mai da kansa ɗan wuta. Kai haƙuri ka dawo ɗan aljanna, ya fi maka alheri. Saboda haka ka rinka tunani a cikin gwaggwaban lada da Allah zai bayar na kyawawan mu'amala da irin ni'imomi waɗanda Allah ya tanada ga masu kyakkyawar ɗabi'a. Abu na uku da zai taimake ka wajen samun kyakkyawar mu'amala shine qabulun nasiha. Ka karɓi nasiha min al-ghairi mahama kana. Ka karɓi nasiha daga waninka duk yadda mai nasihar ya kasance. Wadan kana ganin sa bai da kuɗi, wadan kana ganin sa bai da ilimi, wadan kana ganin sa bai da matsayi, idan dai ya maka nasiha akan abu mai kyau, to kai haƙuri ka karɓi wannan nasihar, ka yi aiki da ita, wannan zai mayar da kai mai kyakkyawan ɗabi'a. Mai lin muna maka nasiha, muna maka nasiha ka daina wannan aikin, ba aiki ne da zai kai ka zuwa ga tsira ba. Yawa. Na huɗu, istima'i wal intifa'u bi kalamil a'da'i wal khusum. Wato na huɗu shine saurare da amfanuwa da maganganu. Duk wanda ya magana, ka yi amfani ko da ta hanyar musu ne wani ya gaya maka gaskiya, ka amfana da ita. Karka ce a ai tsiya-tsiya muke da shi, saboda a'a, ita gaskiya ko da musu kuke da mutum ya faɗe ta, to kai ƙoƙari ka danne zuciyarka ka yi amfani da ita. Abu na biyar da zai jawo maka kyawar mu'amala, wato ita ce musahabatu ahlul fadli wal muru'a. Ka rinka abota da ma'abota falala, mutanen kirki, mutanen daraja, mutane masu muru'a da mutunci, ka rinka yin mu'amala da su. Shi yasa zama da mutanen kirki yana sa ka koyi kirki, zama da mutanen banza yana sa ka zamanto ba mutumin kirki ba. Yanzu ba mamaki ba ne mai link ɗin nan abokansa ba mutanen kirki ba ne, ba mamaki. Inda da mutanen kirki yake abota ba zai wannan aikin ba. Saboda haka zaka samu ƴan uwansa ne masu irin wannan halin. Da wuya ka same shi yana tare da mutanen kirki su ba shi shawara akan wannan, zai cuci mutane, zai yi wahala. Yawwa. Sa'an nan na shida, mujanabatu sufaha wal battali, wato nesantar wawaye. Wawaye a nan ana nufin mutanen da ba su bin Allah. Wauta a nan ta ƙare. Ala innahum humus sufaha, saboda ba su bin Allah, ba su yadda da Allah ba, sai Allah ya ce musu su ne wawaye. Saboda haka nesantar wawaye da baddali masu zaman banza, ba abin mamaki ba ne mai lin ɗin nan za ka same shi da masu zaman banza yake zama, kuma da mutanen da ba Allah a cikinsu. Watakila ba abin mamaki ba ne ka same shi da haka. Ai duk wata gaba sai mun kamanta shi da shi, saboda muna jan hankalinsa ya daina. Yawa. Abu na bakwai shine an-nazru fi siratir rasul wa ta'ammul fi muwafaqatir ra'i'a. Lura da nazari da karantawa, ka rinka karanta sirar annabi. To kai dai ka san mai linkan ba zai karanta surar annabi ba. In ko ya karanta to ya kamata a ce ya daina kuma ya tuba. Saboda duk wanda zai karanta tarihin manzon Allah ya ga irin yadda annabi ake kiransa aminu, Fis sama aminun fil ard. Ai ba zai cuci mutane ba. Amma wanda ka ga cewa fatansa shine ya za a iya cuci mutane da ƙarya, ina bai san sirar annabi ba, bai san tarihin annabi kuma bai yi lura da ita ba. Na takwas, abinda zai saka ka zamanto mai kyakkyawar mu'amala shine tamrinun nafs ala fi'lil akhlaqil hasana bit tatbiqil amali. Abinda zai taimake ka akan wannan shine ka rinka jarraba ranka akan aikata aikin alheri da kuma ɗabbaka aikin alheri. Idan zuciyarka ta tuno maka cewa bari ka yi kaza mummuna, to ka hana ta. Ka ce zuciya tana son ta halakar da kai, ba za ka yi mummunan aikin da take so ba. Wataƙila baya tamrinin ɗin zuciyarsa mai wannan linkin. Da yana gwada zuciyarsa ta zo masa da mummunan abin da za ta kai shi wuta, ya gaya mata ya ce ke zuciya ƙarya kike, da bai aikata haka ba. Baya gwada zuciyarsa, dan haka kawai zuciyarsa abin da ta shar'anta masa shi yake bi. To ka ji dai mai lin, ko kuma sauran jama'a, duk wanda ya turo muku lin ƙarya yake, ba wani lin da za a tura. Mu ba ma mitin da wani abu daban yawa, kuma ba mu nemi taimakon kowa ba. Kada wani ya ma ƙarya ya ce a za a yi kaza, za a yi kaza, ƙarya ce. Na tara, at-ta'ammul wa ta'arruf ala ma tahmiluhu an-nafs min akhlaqin sayyi'a wa adat. Abinda zai taimake ka wajen samun kyakkyawar mu'amala, ka yi lura, bayan lura ka kula, bayan kula ka sani abinda faranka take ɗora ka a kai na kyawawan ɗabi'u da mummunar al'ada, to za ka girbi sakamakon muninsa. Yanzu kuna ganin mai laifin nan da yana kula da abin da zai je biyo baya, dan yanzu bai sani ba ko nesa za su neme shi, wala bai sani ba. Da yana kula da me zai je biyo masa baya na a kamo shi misali, to zai zo riƙa cewa shaidan ne. Kuma tun baya ba shaidan Allah ya gaya maka makiyinka ne, sai yanzu ne zaka gane shaidan. Mu da ma za mu samu DSS su kama shi, ai muna son mu gan shi. Eh, da ba zai yi wannan rubutun ba. Allah sarki ba Allah, ba ta nan ake samun kuɗi ba. Eh, ba za ka samu jin daɗi ba a wannan gurin. Abu na goma, mujahadatun nafs wastibragil was'i ala tarkil akhlaqi sayyi'a. Yace abin da ya kamata ka yaƙi ranka, ka yaƙi ranka, kuma duk wata dama da ka samu kai amfani da ita akan barin munanan ɗabi'u, ka dawo kan kyawawan mu'amala. So wannan shine daga cikin abubuwan da za su jawo wato ka zamanto mai kyakkyawar ɗabi'a. Akwai wasu abubuwa kamar guda 15, ban sani ba ko za ku ba mu lokaci, don Malam Yishau yana nuna kamar time ya fara karatuwa. Idan ka bani ko minti 5 in ba zai damu ba, ko zai dama, a gurguje za mu faɗe su 15 ɗin a gurguje. Daga ciki ifsha'us salam, duk wanda ka gamu da shi ka watsa masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wataƙila da ya turo malin bai sallama ba, ko bai sallama ba mai yiwa. Yawa, albashashatu wal istibha wal ibtisama, wato ana son ka zamanto bushasha, mutum ne ba wa mutane farin ciki da jin daɗi, ba wai kawai ka zama shikenan hanyar da kake biya za a yi ka cuce su ba. Bari mu ƙyale shi haka, shi yanzu ba za mu sake masa magana ba, na san ya ji mu. Abu na uku shine al-musafahatu, wato shine yin musafaha da mutane bayan sallama, yana ƙara soyayyar juna. Mu'amala ce wacce duka ga ya zo ya maka sallama ya miƙa maka hannu, ba akwai kyakkyawar mu'amala. Abu na huɗu shine al-kalimatu tayyiba, ka rinka faɗa wa mutane kalmomi masu daɗi, masu daɗaɗa musu rai. Wani ya banganka ba kwana biyu, to Allah ya sauke, Allah ya kaza, Allah ya kaza, maganganu masu daɗi a rinka gaya wa mutane. Waɗannan suna taimakon mutum ƙwarai da gaske, kuma alama ce ta kana da kyakkyawar mu'amala. Sannan abu na biyar shine barin zance da abun da ba zai kyautata rayuwar mutane ba, abun da babu alheri a cikinsa.
Ka daina yin sa. Duk abin da ka san in an faɗe shi ba alheri zai zama ba, zai zama cece kuce, to a daina yin sa kawai a cikin mutane. Wannan yana nuna maka mu'amalar idan za ka yi ta yaɗa ƙarerayin da ba su kenan ba, to za su zama to babu daɗi. Abu na shida shine wato adamu tanaji, wato shine abin nan ka zo ka rinka ganawa da wasu mutum biyu ka ɗauke ɗaya kuna maganarsa, wannan shi ma ba daidai ba ne. Idan za ka gana da wani to ka gaya masa wani ina son zan ga wani, amma ba kawai shi kenan jimana kawai sai ka bar abokinsa ka ja wannan. To shi ma zai rinka tunanin wani abu ya haka, ja wani muna son mu dan gana ka ba mu izini. To kaga ko ba komai ya san ka girmama shi kuma ka mutunta shi. Abu na bakwai shine adamul khawd fi ma la yanfa, ka daina kutse cikin abin da ba shi da amfani. Duk abin da ka gani wai a Facebook kai ma sai kai magana, me yasa wa saka ka? Bai kamata ka zamanto kana irin wannan ba. Sai ka yi abin da zai zamanto mai amfani, ka daina kutsawa cikin abin da in an tambaye ka baka da dalili a kansa. Abu na takwas, hubbul khairi lil akharin, kowa ka rinka masa son alheri. Kada dan koya ka da kai ko yarinyar da kuke taɗi ta fi son sa, kai ta tunanin wai yanzu to Allah ya haɗa shi da sharri, Allah ya kaza da a'a, ba wannan ba shi ba ne. Ke masa fatan alheri, Allah ya sa idan ya ka da kai hakan ne fi ma alheri, shikenan ya aure ta kai haƙuri. Kyakkyawan mu'amala muke magana ai, ba wai dole sai abin da kake so ba ne. Yawa. Abu na tara shine adamul ihtiqaril akharin, ka daina wulaƙanta wasu mutane. Haka duk kai kana ganin kamar kafi kowa, kowa wulaƙanta shi kake. Ai da Allah kai kaza kaza kaza, kana wulaƙanta mutane. A'a, kar kai wannan, ka girmama mutane. Abu na goma shine alkafu an zikiri uyubin nas, ka kame daga barin aibanta mutane. Duk inda laifin mutane zo kai shiru, kar kai magana, ba dole man samata naja, wanda ya shiru ya tsira, ba dole ba ne sai kai magana. Abu na 11, mura'atun nafsiyatil akharin, ka rinka kula da rayukan mutane ko kuma abin da mutane suke so. Misali kawai mutane suna tattare, kaga ga abin da suka fi so, to ka daina zuwa kawai kana saba musu, in dai ba wai sun saba ma shari'a ba ne. Kai ka fita irin wani shazi haka a cikin mutane. Ka san akwai mutanen da su wai shi kamar kwadaro yake, irin wai baya bin layi. Sai ka samu mutum 10 sun haɗu akan abu ɗaya, shi kuma sai ce a'a, kuma ai tarjima da shi akan wannan. Sai a mutane 10 su ittifaki akan abu, kai kadai amma ka ce kai abun nan. Ka rinka lura da irin waɗannan. Abu na 12 shine adamu jur'il mashaa'ir al-akharin. Ka daina mutane wato mashaa'ir, abin da mutane suke ji, an gane suna filin ɗinsu. Misali yanzu kamar abin nan, ko irin wani abu ya damu mutane, kowa yana jin damuwa akan wannan abu, kai ka fito garin a nuna mutane da Allah ka rabu da su, da Allah kawai. A'a, duk abin da ya shafi na bakin cikin mutane kai ma ka nuna damuwar. In abu na farin cikin mutane ne kai ma ka nuna farin cikin. Amma saboda kada ko kana samu shikenan ka nuna wannan tsananin ma da mutane suke ciki ba gaskiya suke ba, da gangan ne kawai, saboda kai kana samu ne. To wannan shi ma zai jawo maka wata matsala. Sannan abu na 13, alhadiya. Ka rinka ba mutane kyauta in kana da hali, saboda kyauta tana sa mallake zukatan mutane, sai ka ji kowa addu'a yake da fatan alheri a kanka, sai ka zamanto mutumin abin. Abu na 15, as-samahatu wal wa adamu ta'assub lirra'yi. Ka zamanto mai sauƙi, mai kyakkyawan ɓangare, mai sauƙi, mai laushin ɓangare, an gane, kuma ya zamanto ba kada ka zamanto mai ta'assubi da ra'ayinka. In mutane 10 sun yi ittifaki akan abu, kai ka ce ra'ayinkan nan kawai shine ra'ayi, ba za ka bi ra'ayin kowa ba. A'a, ka zama mai sauƙi. Na ƙarshe shine na 15, alkamalu lillahi wahdahu. Lalle ne ka sani Allah shine da cikar kamala. Ka saka ma wannan duk inda ka kai da kirki sai an same ka da wani abu na illa. Allah shi kadai ne kamal, shine akmal kullu shay, shine komai wanda ya gama komai, shi ba dama ka same shi da naqasu. Amma duk inda dan adam ya kai, ka saka ma ranka cewa ko wata rana za ka yi kuskure, wata rana za ka zamanto naqasu ne, wata rana kai ba kamili ba ne, wata rana za ka yi laifi. Amma kada ka ɗauka kullum kai daidai ne, bai yiwa wannan sai Allah. Waɗannan su ne abubuwan da za mu faɗi a nan, sai kuma wani lokaci insha Allah. Na ganin mun ɗan ƙara minti 1 ne akan 5.
Nan za mu aje insha Allah, kuma za mu yi addu'a nan. Muna roƙon Allah ya taimake mu da waɗannan kyawawan ɗabi'u, ya ba mu dama ya raba mu da munanan ɗabi'un. Allah ka azurta mu da kyawawan ɗabi'u. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jama'a, duk wanda ya turo link ya ce muna mitin, ƙarya yake. A ƙarshe muna sanar muku cewa ƙarya ne, ba wani link da za a tura wa mutane. Kawai wani mutum ne yake son ya cuce ku, saboda haka kowa ya faɗaka. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.